وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبليغ الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول القيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى الداعي إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam.
Muna ƙara da godiya ga makaɗaici Allah ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka, shi mana jagoranci, dora mu akan sawaba, ya tsare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da son rai. Haɗuwan mu da mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin tafsirin Sa'adi. Muna roƙon Allah ta'ala, marubucin wannan littafi, Allah shi masa kube da rahama, da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, shi ba mu ikon yi don su, don neman dasa ya sa aljanna da su a makomanmu. Allah ya taimake mu. A karatunmu da ya gabata muna Suratul A'raf, mun aje cikin wannan sura mai albarka aya ta 157. A yau muna 8 ga watan Safar 1448, wanda ya daidai da 23 ga watan 7 2023 da 26. Muna zama na 192 a wannan sura, zama na 21. Da izinin Allah ta'ala za mu tashi aya ta 158. Allah ya ce:
قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض، لا إله إلا هو يحيي ويميت، فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون.
Allah tabaraka wa ta'ala a karatunmu da ya gabata yake gaya mana hanyar tsira guda ce kawai, biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani mabiyi wanda ka biya in ba manzon Allah ba ne, kana haɗari akan kaddara ka bi shi, ko samu ko rashi. Kuma in ba ya ba, rashi ne akwai. Babu wanda ada biya ta garanti tabban akwai shari'a in ba manzon Allah ba ne. Da siba da samun rabo na duniya da na lahira, Allah ka ba mu shiya. Ayo, Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mu a duniya gaba ɗaya Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam don ya shirar da al'ummar duniya baki ɗaya. Ba wani jinsi na al'umma ko wata ƙabila da abba ta ƙarƙashin karantarwar manzon Allah da kiran manzon Allah. Allah ta'ala ce: Kul, ka ce ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, ya ayyuhan nasu, ya ku taron duniya baki ɗaya, Allah na kiran ku. Yace aka gaya musu, ya Muhammad, ka ce musu inni rasulullahi ilaikum jami'a, ni manzon Allah nake zuwa gare ka duka. Ba wani ɓangaren da ba aiko manzon Allah gare ba, sai wanda ya kangara ya kibiya. Da haka kowa an tilasta, an ɗora mai, an aza mai biyayya da biyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da bautar Allah ƙarƙashin karantar manzon Allah. Allah ya sa mu gane. Arabukum wa ajmukum, larabawanku da ajamawanku, waɗanda ba larabawa ba, duka manzon Allah ne ke zuwa gare ku. Ahli kitabi fikum, waɗanda adda littafi na kamin wannan Qur'ani ya zo, Yahudawa da Nasara, wa ghairuhum, da waɗanda ba littafi a hannunsu. An rushe littafin kowa da shari'a kowa da tsarin kowa da wani mai girman da adda girma. Mai girma guda ne za a biya, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wani mai girma da ka biya, ba Allah ce ka bi shi ba.
Duk littafin da kar da ba Qur'ani ba, ba Allah ya dora ka akan sa ba. Allah ya rushe littafin kowa da zuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma in ma akwai mai girman girman kowa dakata na manzon Allah shi abin Allah ya sa mu gani. Allah ya ce allazi lahu mulku samawati wal ardi, ubangijin da ya aiko ni. In ba ku san wane ne ba, Allah ya ƙara tabbata muka gaya musu ubangijin da ya mallaki samai da ƙasai. Ya tasarrafu fiha bi ahkamihi al-kauniyya. Allah yana juya sama da ƙasa da hukumce hukumcensa na juyawa na ƙadarar Allah. Wata dabirin sultaniya da kuma juyawa na ƙarfin iko. Wa bi ahkamihi da kuma hukumce hukumcensa ash-shar'iyya na shari'a diniya na addini. Allati min jumlatiha, wanda daga cikin abin ta kumsa jujjuyawa hukumcin Allah da mulkin sa, an arsala ilaikum rasulan aziman, ya aiku manzo zuwa gare ku mai girma. Wannan manzon ya da ukum ilallah, ya kiraye ku zuwa ga Allah ba zuwa kai ne ba. Wa ila dari kalamatihi, zuwa ga gidan karamci na Allah da Allah tana daga bayan Allah. Allah ka ba mu shi. Kuma ya hazirukum, ya tsoratar da ku min kulli ma yuba'idukum min huɗu, ya tsoratar da ku ga duk abin da ka jinta ku gidan Allah, duk abin da ka raba ku da aljanna ko raba ku da Allah, annabi ku gadi ku bar shi. Wa min dari karamatihi, daga abin da ku gidan karamcin Allah, Allah ce gaya musu la ilaha illa huwa, yarda da cewa ba abin bauta macancanci da dacewa sai Allah. Dukkan wani abin bauta wanda kar da bai dace ba, bai cancanta ba, kuma kana riko ne ba dan ya dace a bauta ba. Ai la ma'budu bi haqqin, ba abin bauta da cancanta wanda ya dace a riƙa abin bauta illa Allah sai Allah. Wahdahu, shi kadai ne, la sharika lahu, bai tarayya. Ba wanda adda tarayya ga Allah ga mulki ko ga samarwa ko ga kashewa ko ga rayawa ko ga bayawa ko ga hanawa, balle shi tarayya ga Allah a wajen kaɗai ta ga bauta. Wala ta'rifu ibadatuhu illa min dariqil rasulihi, kuma ba a sanin bautar Allah sai ta hanyar manzannin Allah. Isa wanda ya ɗauki kai ne ga wasu mutane suna zuwa da wata shari'a a kai shi aljanna ba ta manzon Allah an ka faɗa mai ba, wallahi kana cikin rudani kuma ka faɗa cikin haɗarin da babban haɗari. Ba ka da maƙi duniya sai kama wanda ka son harba ka da manzon Allah. Kuma duk mafi yawa abin da ka kai mutane cewa ga aljanna kusa ka faɗa, san banza ne. Kai ba ka san aiki, shi ko annabi ibada ta aiki ce. Kai ba ka san zuwa makaranta kai karatu, kana ta dogon jahilci. Shi ko bautar Allah sai da ilimi. Amma sai aka ce ma ɗaya ga falala da kayi wani ɗan wuridi, ɗan salati guda ko wani abu guda, da kai da uwayenka da matanka da kowa naka ya shiga aljanna. Dan Allah wannan in dai ba kai kana da hankali ka san rudani na. Idan annabi na raba aljanna kamar kosai, wallahi da annabi kamin mu zo duk ya raba mata, ya aje mana ita. Ba a yi ba kuma ba a yi wani mutum da ya so al'umma da alheri kamar manzon Allah. Ba a yi ba kuma ba a yi wani mutum da ka tausan al'umma ce kamar manzon Allah. Amma wani ɗan ciwa-ciwa sai ya gaya ma ɗaya ga aljanna kusa. Inda akwai aljanna kusa, akwai zikiri guda da in kai shiga aljanna kai babu ko shakka. Annabi na faɗa ma shi don ka shiga aljanna, don bai ruwata ga kowa ba, marowaci na ba. Don haka amma annabi ya ɗora ka ga ayyuka, ya ce da kaza da kaza suka kai ka aljanna. Ka riƙe aikin nan da ka ji manzon Allah ya baka shi na gaskiya. Wallahi da ka riƙe ɗakin wani ruɗani na ka shiga da hayagaga, ka shiga aikin tashin hankali duniya da lahira. To saboda ba kasan karatu, ba kasan ibada, sai aka baka aljanna kusa. Kai ko tunda kana son banza sai ka bi. Kullum abin da nake cewa da 419 ɗin imani da 419 ɗin kuɗi, kowa kaga an washiya san banza ta kai shi. Mutum na son shi dan kuɗi, amma bai iya buɗe kuɗi, bai iya zo aikin wahala, bai iya kasuwanci, bai iya komi. Yana zaune shi kuɗi ya kasa ya tara kuɗi biloniya, duk mai mai kuɗi kusa kwato. Sai ya gamu da ɗan abu gaci, kawo min ce ka samu ko 100,000 na kawo min, zan baka miliyan 100. Ka ce baka da miliyan 100, ce baka da hili da gidanku da gonakinka duka sai ka kawo. In ka saye, in baka mai sai duka ka mai da abinka. Kai ko tun da ɗan son banza haki, ka je ka sai da ƴar gonarka ta gado, ka sai da ɗan gidanka da an ka bar maka, ka haɗa kuɗi 100,000 ka kawo mai, ka ce ga su. Ya haɗa takardu ya baka.
Sai ce gobe in sa ta waye ka buɗe za ka ga duk dala ta. Kila ya taɓa yi da kaya ya baka, ka bashi naira 500 ya baka dala Amerika. Ka ta ka ji kuɗi ka ga banza. Ce oh, to shekaran jiya jan ra'ayinka na haka. Ni abin da ka cewa wanda ya ce ma zai baka dubu miliyan kaza ka kawo kuɗi, ce cikin kuɗin da zai yi ma ya cire waɗannan kuɗi. Idan zai baka miliyan 10, to ya cire dubu ɗin nan ɗari in ya haɗa miliyan 10, sai ya baka 900,000, miliyan 9 dubu ɗari tara, ba shi kenan ba? Ya ɗaya ba za shi. Ubangiji in zai baka kuna masanya.
Na'am.
Wai ɗan bawon na ya taɓa gwamnati ya ce wai shi aljani na, in je sai na sadaka da naira 20 nan juma'a in kaza in kaza in kaza. Muka yi ta da riga da shi. Nan nan dai na kama mun ka bugawa shi, na ce mai kai in cika ji tsoron Allah, kai mutum kake. Kuma in aljani kake ina wani wuri ni ɗaya nake wurin nan babu kowa. Don girman Allah ka bayyana yadda kake aljanin ka in gane ka gane ga ka. Su ba wai ba a jaya da su. A ce ba a jaya kai awa. Mace amana mai yaudari kawai kace a jaya da kai. Dan ciwa ciwa dan yaudara. Yanzu in ka ce in sadaka da naira 20, ka ce 20 ka cewa yana taɓa mai kyauta ce naira 20 wata rana wata juma'a, dai na zai taimaka mini. Amma in sadaka da kosai da harin goro. Ni ce san da na baka naira 20 wani ake kai min. Ko aka ce shi za ka ce a wani ce a'a. Sa na 20 tana ɗan daraja. Ni ce to yanzu ni ma da ni ma baka 20 ba don kowa ba don Allah, in taimaka min da kai imin don Allah. Kakka samu sharaɗin komi. Kakka sa ni aikin komi. Kuɗi ɗaya naka gani. A su sai ai haka nan san ce tuni ko la a bani. Duk wannan son banza ne kawai ɗaya ga ma ɗaya ka ga aiki ka za ka take. Da ya fara Allah ka ga iwon ga iwon ga ya fara samun sa'akka. Har ya sai ya zuciyarka ya gwada ma gaskiya ne. To yadda kaga an wa ɗan bawon na ɗin kuɗi yaudara, haka ɗan bawon na ɗin imani aka yi mai. A raba ka da aiki ga ka da jahilci da dambala da mi, sai a ce ma ai da ka bi shehu na ko ya baka wuri iri kaza kawai ka shige aljanna. Ka san wai yanzu jidalin da aka yi, wai wani ya ce ma hasalatul fati a bar su a kama mai sa ɗarmi za a ɗarmin wala sai an gaji gidan yaƙi. Shi to wasu kuta ƙara da muwa. Wanga salatul fati shi Muhammad Bakar cewa yayi Tijjani ya ce man qara'a salatul fati lima ughliqa maratan wahidatan wa lam yadkhul jannata falyaqab sahibuha inda Allah. Wanda ya salati guda guda tal in ya tai lahira in bai shiga da ci mai kwalan mai shi to ai an ta ɓaci. To an tai lahira ko ka ci kwalan ta me zai ma? Ai an kare. Eh. Yanzu dan Allah manzon Allah shi da ya san girman Allah kuma ya san in ya faɗi ba gaskiya, ya akwai aikin da ya ce in baka shiga aljanna in baka ka ci kwalan ta akwai shi.
Na'am.
To wane ne kai manzon Allah? Shaidar da annabi bai yi ba wani dan mace na kai ta duniya ko dan wana ƙarya yake wallahi. Ba mai shelar da annabi za shi kuma ba mai matsayin da annabi, don babu mai abin rabawa da matsayi a wajen Allah kamar annabi. Da haka ba wanda zai iya kyauta da annabi ba ta aljanna in ana yin ta annabi ne. To mun riƙe nan wai mai waƙa ce na tsaya ga annabi Muhammad, ni mun tsaya nan a je ma kowa aiki ne da kidan manzon Allah. To ku riƙe ubangiji Allah, ku ba a sanin bautar Allah sai ta hanyar manzannin Allah. Ubangijin da yake yi waye mai shi ke rayawa da kashewa. Wa yumin jumlata tadbirihi, daga cikin ayyukan Allah da yake na jujjuya duniya, ihya'i wal imatati, yana rayawa yana kashewa. Waƙa haka nan ba shi ba. Allati la yushariku fiha ahadun, bai tarayya da kowa ba ga wannan aiki. Wa qad ja'ala Allahu al-mauta, Allah ya sanya mutuwa sajaran wata katanga ce mu'biran abin tsallakawa, ya abiru insani minhu ila daril baqa, wanda dan adam ka tsallakawa zuwa gidan wanzuwa. Ba a samun aljanna sai da mutuwa. Gago ga mu ba wai gurin ta muka wai an ce za ga ciwo kaza nan in an ka yi shi mutuwa za sai ka mutane suna banga. Sanda Ebola ta totar likita mutane, akwai wanda lokacin da wani ciwo da samu shan gishiri, Ebola ta ko ai ta shan gishiri, wai in ka sha gishiri sai mutane ɗaya kama shan gishiri, wani da da hawan jini sai ya sha gishiri zai ƙara mutuwa da mutu da ya gudu zai yi ta. Ba mu da gaskiya, ba mu da aminci, ba mu da yaƙini tsakaninmu da Allah, shi yasa muka gudun mutuwa.
Na'am.
Amma duk wanda ya san bai da ɗar ga gaba ne, me gudun ka da mutuwa? Da ka mutu aljanna.
Me ya haukanka? Ka san kana da kyakkyawan riko da kai da Allah da biya ga annabi. To me ya gudun ka mutu? Kai dan Allah, ko duniya na daɗi yanzu a sa daɗi. Ai yanzu duniya ma bakin ciki da cikin ta. Wai daɗi ga duniya.
Wallahi sosai malam.
Ya gaji mutane na gudu, wai an to kai tsaya ma a kashe ka, wallahi baka huta. Ka san wani shege kashe ka, ka tai lahira ya rage makaya. Ko ka mutu ba kai kunya ba. Yanzu an kore ka, kai da wace ɗiyanka wace, bakin ciki saka kullum sahiya, wallahi da wani bakin ciki mutuwa.
Sosai malam.
Allah ka sauka mana. To ba a gangarawa a ce lahira gidan wanzuwa sai da mutuwa. Allah ka anshi idayen mu akan imani. Allati man amana biha saddaqa rasul Muhammadan, wanda duk ya imani da gigobensa zai gazganta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam qada'a, gazgantawa ta yanke ba ta shakku ba. Don haka Allah ce fa aminu billahi wa rasulihi, ya kuma wasu imani, ku zo ku yi imani da Allah, ku kaɗai ta da bauta shine abin bautar ku, wa rasulihi, ku yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ne, abin biya ne, shi ke koya muku da aka bautar Allah. Nabiyul ummi, ba annabin da bai taɓa koyon karatu da rubutu gidan kowa ba. Imani fil qalbi, ku yi imani ga zuciyarku, mutadamminan li a'malil qulubi, wanda ya ƙunshi dukkan ayyuka na zukata, wal arwah, da ayyuka na gaɓoɓi. Zuciya ta kudurta ma kaɗai ta Allah da bauta, ta ƙareta ma manzon Allah a abin biya, ba ganin girman kowa ga manzon Allah. Kowa na ƙasa ga manzon Allah, magana kowa tana ƙasa ga ta manzon Allah, shari'a kowa bata dace ba sai ta manzon Allah, tsarin kowa, karantarwa kowa ta cikar da ta manzon Allah batata. Kai wannan imani. Kuma yaya za a gane cewa a gaɓoɓinka ka yi wannan imani? Wal jawarihi, muga kana ayyukanka suna gazganta karantarwar manzon Allah. Isa wanda ka kiran cewa shi masoyan annabi na, akwai wasu ma wai ƙungiya, wai a babu rasulullah ko wai ƙungiya ta. Ai ba sai ka yi da awa kana son manzon Allah ba.
Aiki.
Aiki, i'malu in ji Allah. Aiki ne za ka gane cewa kana bi manzon Allah, aiki ne cewa masoyi manzon Allah. Ka ji kullum wani in zai suka mutane ahlu suna ta geman su da tsallake wandon su. Shin wa ya ce a bar geme? In ka soki geme geme da haka suka, kuma kai ne masoyin annabi. Wa ya ce a daga wando kai kai ƙasa? Annabi. In ka soki tsallake wando don haki. Wai saboda rudewar waɗanda ƙiyayya da ahlu sunna wasu ta sa har suna wani alhikon su yi wata suka, su rasa gane wane ne suka suka. Dan ka saki biye mai ko suna, shi jahilin da bai sani shi ka ɗauka cewa wai ahlu sunna ka sauka, amma wanda ka sauka wanda ya kata da ita. Dan da ba magani ba rubuci annabi ya ce a bar geme, a bar suna, a ɗallake wando, wallahi ba za mu yi ba. Kuma ya annabi ya ce mana mu gutun wando fan mu yawo da shi, wallahi da shi za mu yawo, da fan za mu yawo. Kai ka magana wani abu, mu ba mu da zaɓi. Kai hada wani mutum da ka gani ya kamata a saurara. Mu ya annabi ya ce da fan za a yawo, shi awon don mu, wallahi da shi za mu yawo. To balle ya ce mu kai shi tsakiyar ƙauri. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce annabin da ku yi imani ga zuciyarku wanda kuma ga aiki daga banku. Allazina yu'minu billahi wa kalimatihi, wanda imani da Allah da kalmar Allah. Aminu bi hadha rasulul mustaqim, ku yi imani da wannan manzo madaidaici, fi aqaidihi, ga aqidata. Annabi shi ke ɗauke da aqida da Allah kaso, wa amalihi, madaidaici ga ayyuka ne. Annabi shi yayi ayyuka, ya karanta da ayyukan da Allah kaso. Dukkan ayyukan da annabi bai yi ba, Allah bai san su. Dukkan ayyukan da Allah kaso, annabi ya yi su. Bai bar komi ba, bai bar duniya ba sai da komi ya karantar. Dukkan abin da Allah kaso, annabi sai da ya kare saƙon Allah. Duk abin da Allah ba ya so, sai da annabi ya gaya muku wannan annabi ba Allah ba ya so. Allah ka shirya da mu. Wattabi'uhu, ku bi annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma su imani ido ruhe, la'allakum, lalle in kun bi manzon Allah, ta hata duniya kun zan shiryayu fi masalikud diniya, kun samu shiriya a matsalar ku ta addini wa duniya ta duniya. Fa innakum idza lam tattabi'uhu, amma fa an ce in kun bi annabi in ba kun shari'a, to in ba ku bi annabi fa dalaltum dalalan ba'ida, kun bace batawa mai nisa, ba ku ba shari'ar Allah. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Allah tabaraka wa ta'ala har yake kuma gaya mana Bani Isra'ila sun yi bargaza iri-iri, kuma Allah ya gaya mana kaɗan ko a cikin wannan sura na abin da ya gudana tsakanin Annabi Musa alaihi salamu da Bani Isra'ila bayan tsamo su da ya yi ga hannun Fir'auna la'anatullahi alaihi. Amma Allah yake gaya mana ba dukkan Bani Isra'ila aka tarayya ga halaka ba, akwai nagari. Dan shi na baka cewa duk kabilar kaza ɓatattu ne. A'a, bakin waɗanda ka sani su abba na ƙware ba, amma cikinsu akwai na ƙwarai. Kowace kabila ana samun waliyan Allah, kowace kabila ana samun kuma shaidani faɗararre, kowace kabila ana samun nagari. Shi na Allah yake gaya mana wa min qaumi Musa ummatan, cikin al'umman Musa akwai wasu mutane, wata al'umma, jama'atu su da taro, yahduna bil haqq, suna shirye suwa akan gaskiya, suna ɗauke da gaskiya, suna biyar gaskiya, suna baɗar gaskiya, suna koyar da gaskiya. Wa bihi ya'dilun, akan gaskiya suka ɗora al'umma akai. Yahduna nasa fi ta'limihim iyyahu, suna ɗora mutane a wurin karantar wasu zuwa gaskiya. Wa tuwahufu lahum, da cika ayyukansu akan gaskiya. Wa ya'diluna bi fil hukmi bainahum, kuma suna karkata akan gaskiya a wajen hukunci tsakaninsu. Wa fi qadayahum, da hukumce hukumcensu. Kama qala ta'ala, kamar Allah cewa wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina. Cikin Bani Isra'ila mun sanya waɗansu jagorori na da ke shirya suwa da umarninmu. Lamma sabaru, sanda suka yi haƙuri, wa kanu bi ayatina yuqinun, sun zama masu yaƙini ga ayoyinmu. Allah ya ce:
وقطعناهم 12 أسباطا أمما وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر فانبجست منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cikin al'ummar Musa akwai nagari. Cikin wannan karatu na wannan aya yake cewa fi hadhihi fadilatul li ummati Musa, a cikin wannan aya ta gabata akwai daga daraja al'ummar Musa alaihi salatu wasalam. Wa anna Allah ta'ala ja'ala minhum hudatun yahduna bi amrihi, cikin su Allah ya sa shiryayyu masu dora al'umma ga murnan Allah. Wa kana itiyanu bi hadhihi al-aya karima, mallace zuwa da wannan aya mai girma ta ce cikin al'ummar Musa akwai nagari. Fa fihi nau'un ihtirazin mimma taqaddama, akwai wani nau'i na keɓancewa ga abin da ya gabatu. Ashe duk abin da aka faɗi na Bani Isra'ila ba duka na ba. Fa innahu ta'ala zakara fihim fi ma taqaddama, Allah ya ambata cikin abin da ya gabatu jumlatun min ma'ayibil Bani Isra'ila, ya ambata mana tarshashin abubuwa da yawa na aibukan Bani Isra'ila, munafiyatu likamalil munaqida lil hidaya, wanda abin da ya gabatu muka jiya yana kore kammala su da kuma zama shiryayu. Wa rubbama tawahhama mutawahhama, da yawa mai wahami kai wahami, anna hadha ya ummu jami'uhu, dukkan Bani Isra'ila babu na ƙwarai. Wa zakara ta'ala, sai Allah ya ambata mana annahu kana minhu ta'ifatul mustaqimatul hadiyatul muhda, a cikin Bani Isra'ila akwai al'umma madaidaiciya shiryayya muhdiya mai shirya suwa. Allah ka shirya mu cikin shiryayi. Allah ce to Bani Isra'ila, Allah ce wa qad anahum, mun rarraba su 12 asbadan, zuriya 12, ɗiyan mutum 12 na haka kuma Allah ya yanka gidan kowanne ya sa kabila, ai ummaman al'umma goma shi 12 kabila muta'arifa, wadda kowa ya san gidansu, mutawalifa, kuma kowane yana haɗuwa da ɗan uwansa. Kullu bani rajulun min auladil Yaqub, kowane zuriya da mutum guda na yayan Annabi Yaqub, kabila ta wata kabila ta mai zaman kanta.
Ɗiyan nan 11 ko ne da wallan ko kai yanzu ga an ga samu shekara 200, in abin haida zuriyar kana ai ta yi kabila kanta, sun zan wasu jama'a da masu yawa. Balle yanzu magana dubai aka shekaru. Allah ce wa auhayna ila Musa, mun yi wahayi zuwa ga Musa alaihi salam, an istaqahu qaumahu, ya shayar da al'umma ta ruwa. Ai dalabu minhu, sun nemi ruwa ga Annabi Musa, an yada Allah ta'ala, ya roƙa musu ta'ala an yasqiyahum, Allah ya shayar da su ma ya sharabuna abin da sha minhu akai ne, wa sharaba minhum mawashihim, kuma dabbobin samu abin sha. Wa zalika li'annahum, dan sun zama, wa Allahu a'lam, mallaci Allah sani, fi mahallil qalilil ma'i, suna wani bagire wanda an da ƙarancin ruwa, ga kuma suna da buƙata da yawa. Don haka sai suka roƙi Annabi Musa ya roƙa musu Allah. Fa auhallahu ila Musa, sai Allah ya wahayi zuwa ga Musa ijabatu lidalabatin, don neman abin suka karɓa, abin suka nema. Allah ya ce wa Annabi Musa, idrib asakal hajara, ka bigi duci da sandar da aga hannunka. Ya tamilu, magana tana ɗauka annahu hajarul mu'ayyan, duci na ayyananne, an ga ce je bigi ga an san shi. Kuma wa ya tamilu ina ɗauka annahu ismul jins, shi ducin da aka ambata sunan jinsi na, kowane duci ka gani baga shi dai.
Na'am.
Yashmilu anna al-hajar kana, kowane irin duci ka gani baga shi dai. Fa darabahu, annabi Musa ko ya isa ga duci ya buga, fambasa shat, sai ta wace ta kece, in fajarat min zalika al-hajar, sai ya kekkece ga wannan duci isnata asharata aina, hanyar ruwa 12, jariyatan sarihatan, bayyane suna gudana da sauƙi. Allah ce kada alima kullu unasin masharabahum. Hikimar Allah kuma bayan abani Isra'ila an ba su korama 12, ko waɗanne gida aka san su ga inda za su tsayawa. Zuriya wuri kaza su tsaya wuri kaza, zuriya kaza su tsaya kaza. Ada kasama kullu qabilatin min tilkal qaba'il, an raba kan kowace kabila daga cikin kabilolin ga guda 12, qaba'il 12, an keɓance su kowane waje ala li kulli minhum aynan, kowace an sanya musu nata marmaro. Fa amaluha, ta yi mu'amala ita kadai, yan gidansu ɗaya na waɗa manu su natsu da kansu, wastarahu min at-ta'abi wa mazahamati, kuma su samu sauƙin wahala da ijejeniya wurin shan ruwa, ni ka sha, ni ka sha. Yanzu an hidda ƙorama 12, adadin gida 12. Wa hadha min tababi ni'matillahi alaihim, wannan yana daga cikin cikakken ni'imar da Allah ya bani Isra'ila. Bayan wannan Allah ya ce mun wa bani Isra'ila wani gata, wa zalanna alaihimul gamama, suna cikin ɗemuwa muka rufe su da giragizai. Madadin Allah ya ba su rana ta doke su, amma kuma Allah ya karrama su, ya ba su girgije na kare su daga zahin rana.
Na'am.
Wa kunna yasturuhum, duk inda suka zo kare su min har da shamsu daga zahin rana. Kuma wa anzalna alaihimul manna, mun ga sauka sa musu wani irin darba, wa huwa halun, ruwa masu daɗi, darbar zuma, wasalwa da tsuntsaye soyayyi. Wa hiya lahamun ɗayr, tsuntsu, naman tsuntsu ne, min ahsan anwa'i duyur, kuma mafi kyawun naman tsuntsu.
Na'am.
Duk naman tsuntsun da ya kyawu shine wa alazuha, mafi daɗi ne. Ga nama, ga kuma zuma, ga ruwa, ni za kai ka cika ƙoshi ɗai. Allah ka hutu da mu duniya lahira. Fajama Allahu lahum, Allah ta wasu ga ni'ima baina zilali, ga dai inuwa, wa sharabi, ga abin sha, wa da'amun ɗayyibin, ga abin sha, abinci mai daɗi, min alhulwi, na ruwan daɗi na mare na maɗi, wallahu, ga nama, ala wajhir rahatu wa dumana, ga natsuwa, ga kwanci hankali, ga hutu. Wa qila lahum, kuma aka ce masa kulu min tayyibati, ku ci duk abin da ku gani na kyakkyawa, ma razaqnakum, abin da mun ka ci da ku da shiya. Allah ce wa ma zalamuna, ku ce ba wannan ni'ima da mun kawa bani Isra'ila ba mu zalunce su ba. Hina lam yashkurullah, ba su gode mu Allah ga ni'imar da ya musu ba. Wa lam yaqumu bima awjaba Allahu alaihim, ba su tsayu ga abin da Allah ya jauta musu ba. Walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai su ne suka zalunci kawunan su, har su futuha kullu khairin, ta yadda kowane irin alheri kuce musu, wa arduha li sharrin wa naqima, suka gitta kansu ga kowane irin sharri da musiba. Yanzu ba zumar, ba darbar, ba mi, ga wahala, ga komai babu. Wa haka za muddatul libsihim fil tihi, haka suke tsawon zaman su a cikin ɗemuwa. Allah ya kare su kowace irin abin da masiba. Allah ya ce
وإذا القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم.
Na'am.
سنزيد المحسنين.
Allah tabaraka wa ta'ala kuma ya ƙara gaya mana bani Isra'ila sun nemi samun wurin zama daga ɗemuwa, Allah ya karɓa zai ba su wurin zama, sai ce su dawo wani wuri aka ce ma Iliya, zauna nan, amma ga sharaɗin yadda za su shiga garin da za su shiga, su roƙi gafara Allah suna shiga cikin garin nan, kuma kai soke ka a da kai. Don Allah menene ya halaka hakan ga? Amma suka yan balaja'u marasa godiya Allah, sai suka zauna ga ƙasa ana jan baya, sannan suka ƙi faɗin kalmar da Allah ya ce. Shi ne Allah ce wa iza qila lahum, ka tuna san da muka ce bani Isra'ila, iskunu hadhihi alqarya, ku shiga wannan gari na Iliya'a, idkhulu wa ku shige shi, liyakunu watanan lakum, da zama wani zaman ku, wa maskanan, inda za ku tabbatu, wa hiya Iliya'a, wa kulu minha haythu shi'tum, in ku shiga duk abin da a cikin Allah halatta muku ci. Li'annaha, don ita qaryatun kana kasiratu ahjar, birni na da Allah zai mai yawan itace da yawa, gaziratu simar, mai cikakken ne ice, ragadatul aish, mai yalwa abincin, kowane irin abinci akwai shi da yalwa. Walidhalika amarahum Allah an ya'kulu minha haythu sha'u, don haka sai Allah ya ce su ci abin da suka so ga dama suka shiga garin. Amma ga ƙa'ida, Allah ce wa qulu hina tadkhuluna al-baba, ku ambata in za ku shiga birnin wannan garin, hiddatun, Allah ka sirar da zunuban da mun kai.
Na'am.
A haɗu da anna haɗayana shine a asar, Allah ka sanar da wannan zunuban da mun kata, wa af'anna, ka yahi mana, wa dukhulu baba sujadan, ku shiga garin kuna ma sun ku yakan ku, khadi'ina li rabbikum, ku kankan da kai ga Allah, kowa kai ne suke ya yarda da yawa Allah da yana tuba, mustakinina li asatihi, kuna girman da tabbatar da girman Allah, shakirina li ni'matihi, kuna masu godiya ga ni'imar Allah. Fa amara Allah bil khudu'in, Allah ya umarci Yahudawa da kankan da kai, wa su'alil maghfira, da roƙon gafara daga Allah, wa wa'adahum ala zalika maghfaratu dhunubahum, Allah ya musu alƙawari suka yi hakan ga zai gafarta musu zunubansu, wa sawabul ajil, da ya sa kaya ta dun duniya, wa ajil ta lahira, shi biya su duniya biya su lahira, miya sara. Fa qala, Allah ce na gafir lakum hadayakum, in kun yi wannan za mu karkare muku duk laifin da kun kai. Wa'anda dama kautautacce su zama da mugu yasa aka fada cikin wahala tare. Wa nasazidul muhsinin, masu kyakkyawan aiki cikin ku za mu ƙara musu, saboda su sun shiga musiba ba dan laifin su ba, suna kyakkyawan ayyuka, amma zama da mugu ya ja musu musiba. Su wannan masiba za ta sa a ƙara musu lada bisa ga wanda aka gare su.
Na'am.
Min khairid dunya wal akhirah, mu dada musu alherin duniya lahira. Walam yamtasalu hadha al-amr al-ilahi, Yahudawa suka mara mutunci ba su sadu da wannan umarnin Allah ba, bal khalafu, sun saba mishi. Allah ya ce
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Madadin su gafara Allah da Allah ya ce su an su nema kuma su yi aikin da Allah ya ce, Allah ya ce suka canza aiki, suka canza magana, zaman su ɓata gari, mugun halitta, marasa tausayi da imani, marasa da'a da kangara daga Allah. Allah ce wa badala alladhina zalamu minhum, wasu azzalimai daga cikin su suka musanya magana, asawallaha, suka saba mu Allah, kalmar da Allah ta suka ce ba su yi, wastahanu bi amrihi, suka walakar da umarnin Allah, suka ce wai sai sabon ga gide ta samu, suka canza qaulan gairal ladhi qila lahum, ba maganar da aka ce ba, sun faɗi maganar amma wadda aka ce su yi ba ita ba. Don haka ibada ko wace ta kakka ɗauki cewa sai ta bani Isra'ila.
Na'am.
Duk wannan kisoshi da Allah ka bamu, Jan kunne na gare mu, in Allah ya ce ga abin da za a yi mai kakka musanya mai, tsaya nan da Allah ya ce kai. Kar tunanin ka gaya ma to ni dai bari in ƙara kaza, inda yana son ƙarin da shi ka cewa ai mai. Kalmar da Allah ce yanzu idan ka tashi azhar kai raka'a huɗu, sai ka ce ni na gaji da uban yan huɗu biyu zani, akwai ta? To asuba ka ƙara ta mutu biyu, akwai ta? Ba kwa zo ka yi ba. Duk ibada haka take, kar ka ƙara mu Allah. Kisa kullum aka kira ɗan biɗa shi haƙuri, ba shawa akwai ba a ce mu wani ɗan biɗa, wani kaza, wani kaza.
Na'am.
Amma abinda ka kai in an ƙyale al'umma, al'umma addinin Allah zai ma ɓace, a kama addinin shi ɗan. Iyo aka taru aka ce ai abin biɗa ga Allah ya raba mu da ita, wallahi sai an waye gari addinin Allah ya ɓace. Duk wanda Allah shekara 50 da wani abu zuwa sama ya san kamin a kama wa'azi na ƙungiyar Izala da karantarwa, addinin ko da kusan ya yi kusan ɓacewa. Gidan kowa ana bori, gidan kowa ana saɓon Allah iri-iri da sharholiya daga nan dama. Amma alhamdulillah, yau ko mutum ya ce maka shi wallahi bai ɗaya Izala na ba, tun yaushe mata ta sa hijabi ta zai Izala, don hijabi ne zan kawo shi. Yanzu ko ɗan gidan bokaye yana jin shakku hito da laya gaba ne shina yawo ya ɓoye ta. Da garka kowa har da masallaci sai ka ga laya, in za ka shiga masallaci ga laya na Allah ta ya mai da ƙaho. Gidan kowa akwai laya da ƙaho da wani ɗan kurtu da layu. Gidan kowa Hausa, ba gidan malam ba gidan boka. Kaga an ɓadda addinin Allah. Abubuwa haka suke, to har yau haka ake. Ko yanzu bidiyoyin da ka taso ana da nasu, wallahi in aka ce a ƙyale baka san barnar da za a yi ba. Yanzu kalla mutane abin da muka yi magana kwanuka, Allah ya ce ku kai dan uwanku ku yi mai sallah in ya rasu, ku roƙan mai gafara nan wurin nan Allah ce ku yi roƙan mai addu'a. Yanzu nan ana nan ana tambaya ta ji manzon Allah. Galibi waɗansu mutane in ba yanzu ba su da wasu ka cewa a yi ba su ko tsaya wannan, sai da kama sannun mu sannun mu sannun mu sannun mu sannun mu sannun mu, ba ko gafara ka roƙa sannun mu sannun mu, ai sannun mu ka ta kare shi aka faɗi sannu yanzu. Allah ka sauƙa mai. To ba shi ba, sai a sake dawowa kwana uku ana ce mutane gara, Allah bai ci aiwa gara ba. Malamai ku ji tsoron Allah, billahi la ku sha kashi akan ta. Cin gara wurin liyafa gidan biki, gidan wa, gidan mutuwa, wallahi wani hadari na babba. Ku ce yan marayu ga kayan su bai isa ba, kuma ran uku sai a ce wai addu'a za a yi. Na yi wata magana da ji masu da ni ban cika son muƙabala ba, amma na ce ƙalubale duk wanda ya san shekara 30 ko 20 suka wuce a Sakkwato in an ka mutu gidan wa aka haɗuwa a yi addu'a ta uku, don Allah duk Sakkwato shi haɗa mini. Duk daga shekara shi zuwa sama wala Sakkwato babu. A garin Sakkwato tun ran da aka kafa shi, ilimi ya kafa shi, malamai suka kafa shi, kuma malaman sunna suka kafa shi. Shin yanzu gane addini ne an kai Dan Fodio da ɗalibai ne ko kuwa ga an kai? Shin yanzu mutanen su Dan Fodiyo ba su yi karatu, mun ga karatu? Tsoron Allah ba su da mu ana tsoron Allah. Sai ƴan uwansu ba su da mu ana ƴan uwansu. Kishin addini ba su da mu ana kishin addini. Ko lalacewa dai mun kahi su. Allah ka sauƙa mana. Don haka in Allah ya ce a yi kaza, kar ka sa ka gwanya, kar ka ga ƙarancin abin nan, tsaya nan inda Allah ya ce ka tsaya. Da Allah yana son ibada ɗaya zalla, ya ɗauke mana ci da sha da komi, ku yi ta sallah da ku ta ruku'i, ku ta azumi. Sallah ɗaya mai ba mu to duniya ba mu komi. Saboda amma da ba sallah isa iko ɗaya ta Allah ce ku zo ku yi lokaci kaza, ku yi kaza, ku yi kaza, ku yi azumi a shekara sau guda ga wata, ku yi kaza, shike ne. Isa iko ɗaya ta. Ba dan wata abin da Allah ka samu ba, yin sallar ku ba wani rahama da Allah ka samu sauƙi ko jin daɗi ko wata buƙatuwa tashi. Yin azumin ku babu shi, isa iko ɗaya ta kace a yi ma. Saboda ɗai ka isa ka gani to waƙa da'awa abi da'a. Amma sai ka ga mutane na ta wahala kansu. Ina ɗauka baka ne aikin nabi Allah bai sa ba. Allah ka shirya da mu. Allah ya ce bani Isa suka canza magana, suka saba ma Allah. Qaulan ghayra alladhi qila lahum wa qalu badala dalaban magana, bayan neman gafara sai suka canza hiddatun wanda wannan hidda suka kama habbatu fi sha'ir. Dan Allah habbatu fi sha'ir da hiddatun wahi yawa.
Habbatun harafi uku, fi harafi biyu, sha'ir harafi biyar, harafi nawa ka ambata? Tara. Amma hiddatun harafi uku na. Amma saboda sagonya da rashin imani da rashin da'a da rashin tsayawa ga inda Allah ce ka tsaya, wai su ƙara wa'annan kalmomi. Wa idza badalul qawla, to in sun canza magana da faɗi ɗaya za a yi ga baki, ma a yi sirri ta da sauƙinta wasu hulata da sauƙin faɗa, fatabdilhum li fi'li min babi aula, su canza aiki ma shi misali ruwa. Wali hadha dakhalu yazhafuna ala astahrin, don haka suka shiga suna zama bisa ga duwayensu suna jan baya. Dan Allah, kai da an ga ce in za ka shiga ka sun kai ka kadai ka shigo gari, yanzu ka ja ƙasa kana jawo an da wahala. Ta Allah kalla, Allah ya ce ku ambaci Allah qiyaman wa qu'udan wa ga nan, amma sai yanzu ka ga wani tuba hina rawa shi na guda. In ka ce mai kaddara dai, shi kaddara dai, duk da zama ne rudadde, shi sa girman annabi ga kai ne ga rai ne, ba annabi aka koyi ba. To shi kaddara yanzu annabi na nan haka ga shi na karawa hana kuma hana hada hana dulluwa, don Allah ya sa girman annabi. Yanzu ba ma annabi ba, shi wanda ya sa wannan rawa yana nan zaune tara aka yi mewa. In za a sallah wa a gaba, ai mallan a gaba shi ba da sallah ko ba kada ba, saboda ibada ta wagga. Amma in za a wargi sai mallamai su koma ga su zaune a bari su ta dara ba da ba. Allah ka shirya da mu. Wannan ko ga hankali ya kamata ka gano cewa menene addini. Addini ba a ɗauke ma wane da wane ba. Da kan ga manya zaune yara na wahala, ba addini ne aka yi ba. Addini kan da kai da ni duk kowa aiki ne na. Don duk makallafin shari'a Allah ta azama ita. Har mafi yawa manyan masu aka ga aikin addinin Allah. Allah ka sa mu gane. Suka shige ta suna wata zaune ga bayansu. Allah ya ce wa arsalna alaihim, mun ka aiko musu ku hina khalafu amrallahi, sannan suka saba ma umarnin Allah, wa asu suka saba ma Allah, muka aiko musu rijizan wata irin azaba min sama'i daga sama, ai azaban shadidan, muka ɗauko musu azaba mai tsanani, in ma da'una wa in ma ghayruhu, ko aka aiko musu alloba mutuwa ɗaya aka bila adadin ko waninsa. Kaga yana gwada mana in an taɓa Allah yana kama al'umma masiba. Shi yasa kullum ni nika cewa wannan masiba da muka cikinta, ba ka tunani a arewa a ce an samu wai wani mutane kidnapping ko mafarki an kai ba kai dada. Wallahi akwai wani lahi da muka wa Allah, mun gane ko mu gane ba, illa dai muna roƙon Allah shi ruha muna asiri, tausaya mana, Allah shi gafarta mana. Inda muke da daidai Allah ya karfa da mu, inda muke da kuskure Allah shi bayyana mana kuskure mu gyara. Amma wannan bala'i ya kai bala'i, akwai laifuka da muka wa Allah, kuma kai ka sani akwai su.
Akwai su, malam.
Duk barnar da aka bari muna nan muna yi. Luwaɗi an sha al'umma akai da mu yanzu ha. An sha wasu al'umma akan taɗafifi ɗauye ma'auni. Yanzu ga da ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da mallamai da kowa ɗan taɗafifi na. Ko huɗu ba ya kai kowa zai kai ya ga huskan masu bayya sai shi fara Allah ya taimaki su alhaji suna ƙoƙari. To su sun lakawa sun ba su addu'a. Alhaji ɗaya ka san addu'a. Allah ka sauka mana. Sai a kauce. Ɗan kasuwa duk wanda kasuwanci zai shi kai hiyo dara ga ɗan uwa ne. Shi ɗaya bai sai mana bala'i ba. Sauran ayyuka da muke yi da rashin gaskiya da kashin kai da tsahe-tsahe da sunan musulunci bai ma ƙirguwa. Musamman yau ga an ce ga iske da liman da hannu cikin kidnapping, an kama mallamai cikin kidnapping, an kama attajirai cikin kidnapping, an kama jami'an tsaro, an kama kowa da sarakuna. Wannan duk bala'i ne. Allah ya kama da sauƙinsa. Allah ya sauka wasu irin azaba daga Allah saboda su saba mu umarnin Allah. Min uqubata samawiyya, Allah ya kawo musu wata uquba daga sama. Allah ya ce wa ma zalahum Allah bil iqabihi, Allah bai zalunce su da wannan uquba da ya musu. Wa inna ma kana zalika al uquba, wannan uquba ta faru gare su bima kanu yazlimuna, sun zo sun zalunci kan suna, aka sa su aiki ba su wa Allah aiki da jiwa, suka wa Allah bai ga dama. Kaga ƴar kalma karama ta ja musu bala'i mai yawa. Mu caccanza addinin Allah da muka yi mai ku karguwa. Allah ka shirwa mana asiri ka gara mana halayen mu. Allah ya ce
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم. كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ƙara gaya mana a tafi bani Isra'ila ayyukansu na ɓata da suke yi wa Allah iri-iri. Daga cikinsu akwai ƙetare dokar Allah da ya sa musu ranar Asabar ranar girmamawa ce ga addinin bani Isra'ila. Ba a kasuwanci, ba a fatauci, ba a noma, ba a komai ba a yi. Sai aka jarabi mutanen wani alƙarya suna bakin ruwa, ga kihi na galaran Asabar. Al'adar kihi ba wai sai su ba, duk da nasu jarrabawa ne. Duk lokacin da mutane suka ɗauki ƙafa ga shiga ruwa, to duk wanda ka iya san kowa iske wa ruwan kihi zai ga kihi na wasa lokacin. Duk mai jin motsin kowa. Kana gani ni har bakin tudu yana wargi, shi kamar shi hayo tudu, wani ma sai hayo tudu, shi kuma wani mala'ika kuma ruwa. To ran Asabar ko hita ba a yi a ƙa'idar addinin Yahudawa. Kihi ya saba, don haka ran Asabar wasa ɗaya kai. Zai ga cewa kamar ana barin banza, barin su wa Allah dubara. Ka san da yawa ɗan bidi'a aka yi gani wai Allah na kawo dubara. Me za a yi? Bari su je ka da dare a yi galamba, a yi a kawo duk abin da aka haƙawa na kamin kihi a saka bakin ruwa. Idan kihin ya zo ran Asabar yana wasa, in ya faɗa cikin wannan galamba ko wannan ramin ko asutarsu ya taru. Don haka yana nan riƙe, ba su dai to ba su. Washe gari, ran Lahadi, ran Lahadi sai a je a tsama kihin, a ciro shi daga inda ya faɗa ko ga asutar da ta kama shi, a zo a amfani da shi. Shi da Allah ya ce a gambi bani Isra'ila akwai tsallake doka Allah suka wa Allah ba gudata ba. Was'alhum, ka tambaya, ai as'al bani Isra'ila, tambayi bani Isra'ila an qaryatin lati kanat hajaratul bahr. Akwai alƙarya su da abbakin ruwa, ala sahilihi, gabar ruwa, fi halin ta'addihim wa iqabillahi alaihim iyahum, halin ta'addanci da suka wa Allah, suka tsallake dokar Allah, da shi ko yanda Allah ya musu da ukuba a wannan aiki. Allah ce iz ya aduna fi sabt, sannan su ƙetare dokar Allah ranar Asabar. Wa kana Allah ta'ala qad amarahum an yu'azzimuhu, Allah ya umarci bani Isra'ila su girmama ranar Asabar wa hatar musu mutunta shi, wala sayda fihim saydan, ba farauta komai wannan rana. Ibtalahum Allah, sai Allah ya jarabe su, mutanahum ya jarabe su, wa kanat ta'atihim hitanuhum yawma sabtihim shira'a. Sai ranar Asabar kihi na bayyana ga hinan ga hilan Allah. Kasiratul ta'ifa, ya ga waye ko ina, ala wajhil bahr, bakin ruwa, in ka ci bakin ruwa ko da ki yawo ya kai na wasa. Wa yawma la yasbituna, ran da ba ran Asabar ba, idza zahaba yawma sabti, in ranar Asabar ta ga tahi, la ati baituwa, saboda yana jin motsin mutane. Ai zahaba fil bahr, sai daga daga ruwa. Wala yarawna min hashi, in ba su ganin wannan komai na wannan ke suka daku. Allah ce kazalika, ka ji irin ga labari irin haka ne nabluhum, mun ka jarabi bani Isra'ila, amma suka kai cin jarabawa. Ga mu nan da yawa ana jaraba mu, muka cin jarabawa, Allah ya kare mu. Allah ya jarabe mu da abin da ba mu cin jarabawa ta. Allah duk abin da zai taba imanin mu kaka jarabe mu da shi. Allah ka yi mana jagoranci ga rayukan mu. Allah ya ce muka jarabe su amma suka cin jaraba bima kanu yafsukun, dan zama su masu kai. Ai fiskuhum, watsancin su shi ya kawo dalilin zaman su ci jarabawa. Huwa allazi aujaba, shi ya wajabta wasu an yablihim Allah, da Allah ya jarabe su, ya sa jarabe su, wa an takuna lahum fihi almihna, ta zama su ta musiba. Aka suka taba Allah, sai Allah ce a jarabe su a gari suna da imani kuma suka kasa cin jarabawa. Wa illa, in ba da ma lam yasku, da ba su fasikancin gaba. La afahum Allahu, da shi ko Allah ya yi musu. Walamma arada lahum lil bala'in wa shar, da suka gita su ga bala'i da sharri, ko wani irin fitina suna fadawa. Wa tahilul ala sayd, suna fada mu farauta, sai Allah ya kawo musu wannan doka. Wa kanu yahfuruna laha hafaran, Sai su zo bakin ruwa su tona rami. Wa yansibuna laha shabakan, sai su kawo asutarsu da abin kayan kamun kihinsu bakin ruwa. Wa idza ja'at yawm sabti, rana Asabar ta zo, waqa'at fi tilkal hafara, sai ki ya taru a wannan rame wa shabaki da wannan abun haƙo nasu. Wala mi akhuzuha fi dhalika al-yawm, ba su tuwa wannan yini su kama shi. Fa idza jaa yawm al-ahad, in ranar Lahad ta zo, akhazuha, sai su kwashi abin su. Wa kasara fihim zalika, kuma abin ya yawaita, tun ana yi guda guda sai aka gaban za ta yawa, kowa sai kama yi. Wa qasamu salatul firaq, sai jama'a suka su kashe uku. Mu'azzimuhum i'tadu, mafi yawa ne sun fada da su aka yi. Wa shara'u, sun wa Allah ganganci. Wa alanu bi zalika, sun bayyana su aka yi. Wala ba mar za ta wuce. Ka san haka wani kai sabon Allah kace ban za ta haka, ban za ta haka ka ta wuce shi. Wuta ku ba ta wuce ka, Allah ka tsare mu. Wa firqatin, amma wasu jama'a a'alan bina'i, sun bayyana da hani, sun ce wallahi abin da aka saba Allah na abari. Wal inkar alaihim, kuma sun yi musu abin suka ba na ƙwarai na ba a bari. Wa firqatan, amma wasu jama'a iktafu, sun kame bi inkarin da inkari. Ulaika alai, suka ce ba su magana su. Wa nahyum lahum, ba su hana su, suka kama bakin su. Wa qalu, har suka ce lokaci yayi. Abin da kwadi sawaba, Allah ta'ala ka ba mu lada, kura-kure Allah shi gafarta muna. Haɗo mu daga mu, Allah ka sanya mata albarka. Allah, wannan haɗuwa ta mu, kasan kowa na tashi buƙata a wajenka, ba mai biyan buƙata sai ka. Allah ka biya muna. Allah, kowa na tashi damuwa, Allah ba mai ya damuwar bayu Allah sai kai. Allah ka yi damuwar mu. Allah, wannan ƙasa ka san buƙatar mu, ka san damuwar mu. Allah ka yaye mana damuwar mu da buƙatar mu. Allah ka kawo mana shugabanni na gari waɗanda ka kawo mana zama lahiya da kwanciyar hankali ƙauye da birni. Allah, duk wani ɗan da yaudara da wani ɗan babakere da macuci, Allah duk yanda ya shirya, Allah ka wace shi. Allah, duk tanadin da ya yi, Allah ka hana mai cin nasara mai yaudari. Allah, in yana cikin mulki, Allah ka korai, in bai da mulki, Allah ka hana mai. Allah, duk wanda in ya samu za mu kokawa, Allah haka bari shi nasara. Allah, duk wanda in ya samu za mu dara, Allah komai rauni ne, Allah ka da shi. Allah ka iya mai, ka tsaya mashi kowane na. Allah, duk wanda zai zama alheri ga talaka ƙasa ga da al'umma ƙasa ga, Allah ya kawo mana shiya. Allah ka tsaya mana, kai mana jagoranci ga rakan baki ɗaya dan kuma da ba su da lahiya.